يونس عن ابن شهاب أخبرني عبد الله عبد الرحمن ونصبه غير ابن وهب قال ابن عبد الله بن كعب بن مالك أن سلمة بن الأكوع قال: لما كان يوم خيبر قاتل أخي قتالا شديدا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم، فارتد عليه سيفه فقتله. فقال أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك وشكوا فيه: رجل مات في سلاحه، وشكوا في بعض أمره. قال سلمة: فقفل رسول الله صلى الله عليه وسلم من خيبر، فقلت: يا رسول الله، ائذن لي أن أرجز لك. فأذن له رسول الله صلى الله عليه وسلم. فقال عمر بن الخطاب: أعلم ما تقول. قال: فقلت: والله لولا الله ما اهتدينا ولا صلينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صدقت، وأنزلا سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا والمشركون قد بغوا علينا. Wannan ruwaya ta Abu Tahir, Allah ya kare da gare shi, ke cewa Ibn Wahab ya masa hadisi, shi kuma Yunus ya masa hadisi daga Ibn Shihab Zuhri, Ibn Shihab Zuhri daga Abdurrahmani ya ce daga Ibn Wahab wannan ruwaya. Fa qala Abdullah ibn Ka'b ibn Malik, Abdullah ibn Ka'b ibn Malik yake cewa anna Salamata bin al-Akwa'i qal, Salamatu dan Akwa'i yake cewa lamma kana yawmu Khaybara, waƙacin da ranar yaƙin Khaibar ta zo, qatala akhi qitalan shadidan ma'a rasulillahi, dan uwana sai yayi yaƙi yaƙi mai tsanani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Faqatalahu, fartadda alaihi sayfuhu faqatalahu. Ba wajen kai suka da tsara sai takobinsa ta dawo masa, sai ta cike shi ba, kuma sai ya mutu su sababin wannan sukar takobin. Faƙala ashabu rasulillahi sallama, sai wasu daga sahabban maza suka riƙa cewa fi zalika, a cikin mutuwar da yayi saboda wannan dawo masa da makamin sa yayi, wa shakku fihi, har wasu suka riƙa yin kokonto, anya ma kuwa wani ko dai wani abu ne wa Allah, Allah ya masa wannan abun ne, anya ma ko musuluncinsa Allah ya karɓa, to mutum ya mutu da makaminsa ta dalilinsa, anya. Sai wannan zantuttuka tsakanin sahabbai. Rajulun mata fi silahihi, suna cewa oh, mutum a ce wai mashinsa ne zai kashe shi. Wa shakku fi ba'd amrihi, suka yi ta kokonto a cikin lamarinsa, anya mako akwai kaza, anya mako kaza, anya mako kaza. Qala Salamatu, sai Salamatu bin al-Akwai ya ce faqafala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya dawo min Khaybara, daga yaƙin Khaybar. Fa qultu, sai Abdullahi bin Ka'ab bin Malik ya ce, sai nace, ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, i'zalli an arjuza laka, kai min izini in maka waƙa da take a cikin baharul rajazi. Baharul rajazi mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, shine baharul rajazi, mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, take ce humaru shu'ara'i, wato jakin mawaka. Galibin duk waƙoƙi na ilimi da malaman musulunci sukan yi, to sukan yi ne a cikin wannan baharin, baharul rajazi, saboda ya fi sauƙi. Kamar littattafai da ake yi na fiƙihu ko na nahawu, to galibi za ga ana yin su yawancin malamai in littafin ilimi ne, to na waƙe sukan yi a baharul rajazi saboda ya fi sauƙi. Kamar Alfiya ta ɗan Malik, qala Muhammad ibn Maliki Ahmadu rabbillah khaira maliki musalliyan ko zaka je mustaf'ilun mustaf'ilun mustaf'ilun, haka ake yin sa. To ai to kai min izini in yi maka waƙa a baharul rajazi. Fa azina lahu Rasulullahi sallama, sai Annabi yayi masa izini ya ce kai. Fa qala Umar Ibn al-Khattab, sai na Umar dan Khattabi ya ce, a'lamu ma taqulu, ai na san dai waƙar da zaka yi, na ma san waƙar da zaka yi. Qala ya ce fa qultu, Ni kwa Abdullahi bin Ka'ab bin Malik sai ya ce, sai na ce da sai na Umaru, wallahi laulallahu ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina. Ka gani, tun a zamanin manzala sallama ake yin waƙa, kuma har ma tana da suna Baharul Rajazi, ga ta nan tun a zamanin Annabi sallama. To da Khalil bin Ahmad al-Farahidi ya zo, wanda ya kirkiri ilimin arud, ilmul arud, shi a shekara ta 150 ma aka yi shi, wafatinsa shekara ta 150, Khalil bin Ahmad al-Farahidi al-Basri. Ilmul Halil rahmatullahi alaihi sababuhu mailul wara li Sibawaihi fa aqbalat al-bashar ko fazadahu ilmul arud fantashar bainal wara fa aqbala lahu al-bashar. Yace ilimin arudi yayi saboda yadda ya ga mutane sun karkata ilimin nahwu, sai ya shiga ɗakin Allah yana ɗawafi, yana kewaye ɗakin Allah, ka bani wani ilimi nema da mutane za su ca akan koyarsa. Ba gira yake ba, ba hasada yake wa mai alfiya ba, a shi ma yana so Allah ya bashi. Shikenan sai fazadahu ilmul arud fantasha, sai ilimin arud ya ƙaru gare shi, aka yi masa daɗi da ilimin arud bayan ilimin nasa. Shine sai mutane suka yi ca akan ilimin arud. Shi sai ya tsaya duk waƙoƙin da aka yi a Larabawa, to a wani mau'u a yaya suke? Shine sai ilimin ya fitar da watadi da sababi, sababin ma akwai sababu saqilin, akwai sababu khafifun, watadi akwai watadil majmu'i, akwai watadil mafruqi, sai ya ƙara akwai fasila sugura, akwai fasila kubra, sannan ya zo kuma akwai illa da take shiga, akwai zihafi, akwai kaza, akwai kaza, duk sai ya fitar kawai dan a gane wannan kasidar a wani bahari take. Sannan sai zai fitar da kuma buhurin guda 15, guda 15. Baharin mutaqarib shine na ƙarshe, shine a fa'ulun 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 fa'ulun, shine bahari na ƙarshe. To a hafashu almajiransa da ya zo sai ce a'a, kaga Allah kenan, ya ce akwai ƙari, ya kamata akwai abin da a istiqra'in da malam yayi akwai bahari ɗaya da ya manta bai sa ba, sai ya kawo shi baharul mutadarik, shi kuma sai ya mai da shi lumfa'u lumfa'u lumfa'u, sai aka juya shi fa'ilun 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 fa'ilun, shine baharul mutadariki. So alkamalu lillahi. Eh, shi ma yanzu da za a samu wasu istiqra'in sai a sake fitar da wani. To dai gashi nan ilimi ne shi ma. Sai ya to tun a zamanin manzo Allah zan yi maka waƙa a baharul rajazi. An fahimta? Sai ce wace sai na Umar ya ce na san abin da zaka ka, na san waƙar da zaka yi. Shine sai ka masa wallahi, wannan rantsuwa ce, wawul qasami, sai ya rantse da ismul jalala, na rantse da Allah, laulallahu, ba dan Allah ba, mata daina, ba za mu shirya ba ya rasulullahi, wala tasaddaqna, ba za mu sanya ake yin sadaka ba, wala sallaina, ba ma za mu iya yin sallah ba, banda Allah ya ba mu kai ya rasulullahi, da ba za mu iya sallah ba, da ba za mu san sadaka ba. Fa qala rasulullahi, take sai annabi ya ce sadaqata, kai gaskiya malam, sadaqata, ka faɗi gaskiya. Wa anzilan sakinatan alaina, ya Ubangiji ka saukan mana da nutsuwa, wa sabbitil aqdama, kuma ka tabbatar da digadiganmu, illa qaina, duk lokacin da muka haɗu da abokan gaba. Wal mushrikuna, haƙiƙa waɗannan mushrikai, qad bagaw alaina, haƙiƙa sun yi mana zalunci, haƙiƙa sun mana zalunci. Kala ya ce falamma qadaitu rajazi, in ji Ka'ab bin Malik, da na gama wannan kasidar tawa, qala Rasulullahi sallama, sai annabi sallama ya ce man qala haza, waye ya faɗi wannan kasida? Qultu Ka'ab, Abdullahi bin Ka'ab bin Malik sai ya ce qultu lahu akhi, sai na ce qalahu akhi, dan uwana ne karan yayi wannan kasida ya Rasulullahi. Fa qala Rasul sallama, sai annabi ya ce yarhamuhullahu, Allah ya ji kan wannan dan uwana ka. Qala ya ce fa qultu, sai na ce ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, inna nasan la yahabuna As-salata alaihi. A'a, sai ya ce to ya Rasulullahi, kuma gashi ya mutu, ya rasu, amma mutane suna tsoron su tsaya kan gawarsa su yi masa sallah. A yan fahimta, saboda mai wancan makamin nasa da ya kashe shi, gacin suna ta gunaguni, ana ta maganganu a kansa. To ina suna jin tsoron kassi masa ma sallah ya Rasulullahi, dan makaminsa ne ya kashe shi. Yaquluna, ana suna faɗa a cikinsa, rajulun mata bisilahihi, mutum ne da ya mutu ta dalilin makaminsa. Faƙala Rasulullahi sallama, sai manzo sallama ya ce mata jihadan mujahidan, ya mutu yana gwarzo sadauki kuma mai yaƙi don ɗaukaka addinin Allah. Wanda kwa suka mutu ma fi qatalu fi sabilillahi fala taqulan ko liman yuqtal fi sabilillahi me amwatan bal ahya'un inda rabbihim yurzaquna. Wala taqulu liman yuqtal fi sabilillah, kar wanda aka yi shi a wajen yaƙi ma to kada ku sake ku ce ya mutu, yana nan rayayye a gurin Allah. Shi ya sa ma in mutum ya mutu a gun yaƙi ba a yi masa wanka, ba a sa masa likkafani, da kayan jikinsa da komai nasa haka ake haɗa shi. Haka nan wanda ya mutu a wajen aikin haji, shi ma da tufafin harama ake binne shi. Zai zo ranar alkiyama yana mai talbiya, in ji manzon Allah. Manzon Allah ce to wannan ya mutu yana sadauki kuma mai jihadi don ɗaukaka addinin Allah, sannan kuma ga addu'ar annabi ta daga yi shi. Qala ibn Shihab, Ibn Shihab az-Zuhri ya ce summa sa'altu ibnan li Salama ibn al-Akwa'i, sai na ƙara komawa na tambayi wani ɗa na Salamatu bin al-Akwa'i, fa haddasani an abihi misla zalika, ya gaya min wannan hadisin kwatankwacin yadda muka karanta shi, gaira annahu qal, sai dai ya faɗa tasa ruwayar, hina qultu, sanda nace inna nasan yahabuna salata alayhi, lallai mutane suna jin shakka, suna tsoron yi masa sallah. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya ce kazzabu ko kazabu, wayannan mutane sun faɗi magana da ba daidai ba. Mata jahidan mujahidan, mutumin da ya mutu yana mai gwarzo sadauki, mujahidan mai ɗaukaka addinin Allah, falahu ajruhu marrataini, annabi ce ai lada bi ma gare shi, lada bi gare shi. Wa ashara ila asbu'aihi, sai ya nuni zuwa ɗan yatsunsa cewa yana da lada guda biyu, inji annabi. Ashe kenan waƙa tana da tasiri, kuma waƙa in an yi ta da abin da yake mai kyau to mai kyau ce. Tun daga shi an yi faɗi waƙar annabi ya ce Allah ya gafarta wa wanda yi, har ma manzo Allah ya ba da shaida cewa a gurin yaƙi fa yake yin wannan ƙasida, kuma ya tsaya yayi ta tare da manzon Allah har bayan rasuwarsa ake maimaitawa annabi ita, har sai na Umar yana ji, manzo Allah yana ji, har ya ƙara yin addu'a ga wanda ya wannan waƙa. So zaka sha'irai suna da matuƙar dauri da suke takawa a cikin addini. Babu gazwatul ahzabi, babin yaƙin Ahzab, wa hiya al-handaq, ita ce yaƙin Handaku, kamar mun yi ta a baya, mun karanta ahzabu, yaƙin Ahzab, to waɗansu gurare ne ake so a ƙara fito da su. حدثنا محمد بن المثنى بن بشار حد واللفظ لابن المثنى قال حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن أبي إسحاق قال سمعت البراء قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب ينقل معنا التراب ولقد وار التراب بياض بطنه وهو يقول والله لولا أنت ما اعتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا فأنزلا سكينة علينا إن الأولى قد أبوا علينا. Wannan shine abin da aka rawaito a wannan ki kuma, wato ya faɗe ta ne ba a yaƙin Khaibar ba, a yaƙin Handaku. Wannan ruwayar Ibn Ishaq ya ce ya ji Barra'u dan Azib yana cewa kana Rasulullahi sallama yawmal ahzabi, ya ce Annabi sallama ya kasance ranar da aka yi yaƙin Ahzab, yaƙin tattar makakiya, shine yaƙin gwanalo. Yanqulu ma'ana turaba, annabi yana ɗibar ƙasa tare da mu, ana aikin, ana haƙa, shine ganuwa. Yace to manzo Allah yana ɗebo ƙasar da kansa Kamar yadda muke ɗiba da kanmu. Kaga shi ba annabi ne da yake bambanta da sahabbansa, annabi ne da yake zama a cikin sahabbansa kuma yake yin mu'amala da su kai ka ce ɗaya ne a cikinsu. Qad ja'akum rasulun, qad ja'akum rasulun min anfusikum, a cikin ku yake, naku ne, da ku ya taso, a garin ku ya taso, kun san iyayensa, kun san danginsa, kun san nasabarsa. So haka in yana yin abu sai ya narke a cikin sahabbai, ka zaci ma ɗaya yake da sahabba. Har a ɗazu da safe da muka karanta, sai in shi ne da sahabbansa suka ce da shi ya kamata mu gina maka dandamali wanda za ka riƙa yin zama don a bambanta da sauran al'umma, amma ba wai don a san ransa ba. Shine sai suka gina masa yar sikkatu, ɗan dandamali ko ɗan tudu da ake yi wa malamai a soraye da in ka je za ka ga buzun malami amma ya ɗan ɗaga inda malami yake zama, to nan ake ganewa nan ne gurin zaman malam. An fahimta? Ya ce manzo Allah yana ɗaukar turbaya, wa qad wara turabu bayad batnihi, wallahi turbaya da annabi yake ɗiba sai da ta rufe masa wajen cikinsa. Farin cikinsa ana kallo duk ya bule da ƙura da turbaya saboda aiki. Wa huwa yaqulu, tare da haka annabi yana rerawa, yana karantawa, yana karantawa. Haramun ne wa ma yanbaghi lahu me shi bai halatta ya waƙa ba, baya waƙa ko bai halatta ya waƙa ba, amma ba laifi ya maimaita waƙar. Asdaqu kalmatin qala hasha'iru, ita ce me baitin mawaƙi da yake cewa me manzo Allah, kalma baitin da manzo Allah yake faɗa wanda malaman adabi suke kawa, baya halatta. Asdaqu kalmatin qala hashair na Labidu, me yake cewa? Ai ko ba zan faɗa ba, ba sani eh to ba zan faɗa ba, ba sani ba. Yace annabi ne da kansa yake rera wannan waƙar, yake cewa wallahi laula anta mata daina, na rantse da Allah ba dan kai ba ya Ubangiji da ba mu shirya ba, wala tasaddaqna, da ba mu ba da sadaka ba, wala sallaina, da ba mu sallah ba, fa anzilan sakinatan alaina, Allah ka saukar da nutsuwa a cikin mu, innal ula, haƙiƙa waɗannan kad abau alaina, haƙiƙa sun mana timbe. Ƙala ya ce wa rubbama qala, wani lokacin annabi cewa yake innal mala qad abau alaina idza aradu fitnatan abaina. Kaji shi ko baitin da annabi ke fara, ai yana ƙara cewa innal mala, haƙiƙa waɗannan jama'ar, qad abau alaina, haƙiƙa sun yi tumbe a gare mu, idza aradu fitnatan abaina, in suna nufin sharri da fitina gare mu to abaina, mu kuma mun ki, ba ma yadda. Wayar fa'u biha sautahu, annabi yana ɗaga muryarsa yana karanta wannan baitukan. Wane ne ko zai ce maka waƙa ba ta da kyau, har ma da ka je kai diwani ko kai ishirini ko kai da aikin kaza ne, wal iyazu billah. To ga annabi an rawaita yana karantawa. وحدثنا محمد بن المثنى حدثنا عبد الرحمن بن مهدي حدثنا شعبة عن ابي اسحاق قال سمعت البراء فذكر مثله الا انه قال ان الاولى قد بغوا علينا. Annabi sallama yana cewa haƙiƙa waɗannan sun yi zalunci akan mu ya Allah. Ka kamar yana yin naƙadi ne akan yadda aka karanta wal mushrikuna qad bagaw alaina, sai kuma sai gyara innal mala qad bagaw alaina. Ka kamar naƙadi ne wanda manzo Allah yayi a waccan waƙar da aka karanta wa muhannadun min suyufil hindi masalul, sai ce min suyufil lahi. Wa kullu wancan baitin, wa kullu ma khalallaha me badilu, wa kullu me ma khalallaha batil, wa kullu na'imun la mahalata za'ilu. Ai wannan kalmar manzo a baiti ne da manzo Allah yake maimaita, ya ce ai ba ma waƙa mafi gaskiya da mawaki ya karanta ta irin wannan baitin. Wa kullu ma khalallaha batil wa kullu na'imin la mahalata za'ilu.
Kawai ka zauna a duniya, duk ni'imar da ake maka sai an raba ka da ita. Kakkai tunani wai dan Allah ya baka lafiya zaka dore da lafiyar, wallahi sai ka kasa tashi wata rana. Kakkai tunani wai kana cikin kuɗi kullum a cikin arziki zaka dawwama, wallahi sai ka rasa. Wata rana sai an zo wani naka ya kwana da yunwa. Haka Allah yake. Sai kakkai tunanin wai ni'ima mai dorewa ce. Tunda sufaye suka gane wala tus'alunna yawma summa la tus'alunna yawma izin me, sai suke ma tsoron ni'imar kawai. Duk abin da Allah ya ba su jarraba ne a wajen su. Allah ya baka ilimi to jarraba ne. Allah ya baka kuɗi to jarraba kai. Allah ya baka kaza to jarraba kai. Komai suna su a cikin jarraba suke. Ba su ganin suna da wani hazzi a kai, balantana hazzi tutiya su yi izza da shi. Sufanci kenan. وحدثنا عبد الله بن مسلمة القعنبي حدثنا عبد العزيز بن أبي حازم عن أبي عن سهل بن سعد قال جاءنا رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن نافر الخندق وننقل التراب على أكتافنا، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للمهاجرين والأنصار. A wannan ruwaya kenan, ba da waƙa ba. Wannan ruwayar tana cewa Sayyidina Sahal bin Sa'ad yana cewa ja'ana Rasulullahi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zo mana, wa nanu nafirul handaqa, alhali muna haƙa wato gwalalo, muna haƙa gwalalo, wannan qul turaba ala aktafina, muna ɗebo ƙasa a kafaɗanmu, ana aikin ƙasa, wannan ya ɗauko tubali, wannan ya ɗauko kaza, sai mu taho da shi dan a zo a yi wannan ginin da ake na ganuwa. Faƙala Rasulullahi sallama, sai muka ji manzo Allah yana motsa mu, irin kamar yanzu idan ana aikin gayya ba za go suna sa me, sai sa kiɗa ko a sa dan a dinga motsa masu aikin kada gajiya ta zo musu. Sai ce to mu manzo Allah ne ya haɗu yana motsa mu muna wannan aikin. Ta ya annabi yake motsa mu? Kawai sai muka ji manzo Allah ya ɗauko kaya a ka, ya ɗauko ƙasa a ka, ya ɗebo duwatsu a kansa. Sai muka ji yana Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah. Allah wallahi mun tabbata ba wata rayuwa dawwamammiya sai rayuwar lahira. Wa gafir, Allah kai gafara, fa gafir kai gafara lil muhajirin wal ansar, kai gafara ga mutanen Madina da mutanen Makka. Yana motsa su kuma yana gaya musu duniya a babban zaci, kada mu zuciya ta motsa. To annabin da aka bashi duniya da lahira, aka bashi aljanna, an ƙi shi za a shiga wuta, kuma yau gashi an kawo masa hari ya tsaya ma yana ƙoƙarin kare kansa. Sai motsa su ya cika su da imani. Allah mun tabbata babu rayuwa tabbatacciya sai rayuwar lahira, kai gafara ga mutanen Makka da mutanen Madina. Da Allah an gane wannan siyakin? Yana kwadaitar da su ne. Wannan abin da kuke gani, kada munafukai su koma suna ci a dan ma munafukai sun zaga suna faɗa, mutumin da yanzu aka kawo hari ya kasa tarewa, za a zo a cin masa, shine yake cewa wai za a ci guri kaza, za a ci ƙasar Kisra, za a kai Sham yaƙi, za a je kaza, cikin garin sa aka zo aka rufe shi ba. To shine sai yake gaya musu ne, yana motsa su, yana ƙara musu imani, yana ƙara musu ƙaimi. Sannan kai a matsayinka na musulmi ka gane cewa duniyar nan a babban zaci, ba ta da wani abu mai amfani a cikinta. Inna ad-dunya mal'unatun mal'unun ma fiha. Sai annabi ya ce me? Illa zikrullahi wa ma shabahu. Duniya la'antacciya ce, wulaƙantacciyar guri ce, sai dai ambatan Allah da irin abin da yake ambatan Allah. Amma dan akan kanta ita duniya bata isa ba, bata isa ba. Da duniya annabi yake faɗa ta kai girman fuka-fukin sauro. Ka gani wani sauran ko ganin sa ba kai saboda kankanta. To da ta kai girman fuka-fukin sauro a gun Allah, ma'ana wulakantar duniya da ya kai girman sauro a gun Allah, manzo Allah ce da bi ba kafiri ruwa ya sha ba, saboda ba komai bace a gun Allah, shi yasa sai ba wa kafiri ita. Shi yasa annabi ya ce ad-dunya sujinul mu'mini wa jannatul kafir. Kai kana zaton duk wannan wahala da kake sha a duniya mece ce? Annabi ce da an ɗauki wanda ya fi kowa shan wahala a duniya ranar alkiyama, aka tsumbula shi a aljanna gwargwadon kifta ido aka fito da shi, aka tambaye shi ka san wuya, zai ta rantsuwa da Allah bai san wani abu wahala ba. Duk wanda ya fi kowa jin daɗin duniya aka ɗauke shi minti sakan ɗaya aka jefa shi a wuta, Aka tsame shi sakan ɗaya, sai ya ta rantsuwa tun da Allah ya shi bai taɓa jin wani abu daɗi ba, saboda bala'in lahira, saboda kuma daɗin lahira. To sai annabi ya ce kai duniyar tasu ci, fa innaha lahum fid dunya wa lakum fil akhirati. A duniya dai aban musu su ci, sai sun gama amfani da mota ma, sun gama zuwa bariki da ita, sun gama zuwa coci da ita, sun gama wai sai aka maka takumbo kawo ku ta hura hanci. Wani arne ne ba fasikancin da bai a cikin motar ba, ba giyar da ba sha a ciki ba, ya gama mora a bansa ma, sai kuma aka maka kai ta hura hanci. Lahum fid dunya, idan tasu ce a duniya, kai kuma a lahira kai zaka haura farafu, su kuma suna cikin azaba. Suna kakka taɓa tunanin wai duniya wata abaci a gurin Allah. وحدثنا محمد بن سنة بن بشار ولا بن سنة حدثنا محمد بن جعفر حدثنا شعبة عن معاوية بن قرة عن أنس بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يتي اللهم لا عيش إلا عيش الآخرة فاغفر للأنصار والمهاجرة. Wannan ko da sigar waƙa Allah, wannan daga bakin annabi aka ci. Shi yasa wasu ke cewa ai manzon Allah yana yin waƙa, sai aka ce wa ma yan bagi lahu, waƙa ba ta dace da manzon Allah ba, ya kawo ta ba da niyyar waƙa ba. Wa ma huwa bi qawli sha'ir, ba waƙa bace. So kakkuji yana yin waƙa, shi waƙa ba ta dace da shi ba. To ko da ya kawo maganar a siyakin waƙa, to ba waƙa bace, dan ba a san tsarin zancen larabci ba a ce za a yi saja'i da kafiya sai da waƙa. To manzo Allah ya zo yana karatu sai a ji kamar waƙa yake yi. Sabbi isma rabbikal a'la allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada, sai a dinga ra ra ana ta jin alifi yana fita. To wannan ba waƙa bace, ba waƙa bace. Duk wannan saja inda zaka ji ba waƙa bace. To wannan ma da manzon Allah ya faɗa, duk da yana ma'aunin waƙa, to ba waƙa ba ne. Amma Muslim da ya kawo wancan, wannan ko sai ya kawo shi da akwai sadarul baiti, akwai ajazul baiti, akwai arudu, sannan akwai hashau, sannan akwai zarabi, akwai hashau, sannan duk a ciki sai ya kawo. Dan yanda maka ya zo a tsarin waƙar, amma ko ba waƙar ba ne ba. Me manzo Allah ke bara? Allah rayuwa mun tabbata ba wata rayuwa mai daɗi in ba rayuwar lahira ba. To yanzu Allah kai rayuwarka ta duniya yau me daɗin? Duk jin daɗin ka na rayuwar duniyar nan bai haura shekara 25 ba. Ga ɗan gata fa. Ga ɗan gata. Kana shekara 7 nan kana ta tahowa har shekara 14 inda gatan gata zai ta ɗorewa a garinka. Daga nan sai ya wuce zuwa shekara 17. Daga sanda ka balaga to za a fara nesa da kai. Daga inda ka ga shekara 20 ɗin nan kuwa, to hatta babanka ma sai ya fara tunanin ya zai da kai. A yanzu wataƙila ma ka tafi jami'a an ƙyale ka, ka gama kaza an ƙyale ka, ka yi kaza, ana tafi, ana tafi, ana tafi. To daga shekara 25 ɗin nan daɗin ya ƙare. Kai ma yanzu wani kake ƙoƙarin buga, wato ainihin shiryawa rayuwa. Sai ka fara zuwa zance, sai ka fara neman aure, sai ka fara neman kuɗi, sai ka fara kaza. Yanzu to ƙoƙarin ka ma ba za ka siyi gida. Wai me kake, wani kake ƙoƙarin ka zo ka gino. Kai yanzu rayuwar taka ta yi, kana nan zaman lafiya kawai, kana haifar yaro sai ya fara rashin lafiya, ba abin da ya dame ka, kawai ga kana zuwa asibiti. Yau an je ka kai shi asibiti nan, gobe an je an masa kaza, gobe maganar makarantarsa ake, jibi kaza, shikenan duk daɗin ya ƙare. Kana bacci da daddare za a taso ka yaro yana ta amai, zazzaɓi ya kama shi, an kasa bacci a gida, kai rasa yadda za ka yi. To me daɗin? Ai ai ni yanzu bara na aurar da su. Kana yin aure sai can ta balle, ga ta can da ita da mijinta ba lafiya, ana can ana ta rigima, ya ma sallan mota ta taho gida, ana kira a kira mijin a zo a yi matsala. Wannan yanzu za ka kare rayuwar taka. Me daɗin a ciki? Daɗin kawai kana nan falle ɗaya baka san komai na ɓacin rai ba. Kike nan jin daɗin ka falle ɗaya kake, baka wanke ba sai abin da ka ga dama. Amma duk lokacin da aka zama na kai ake saurare, ai daɗin rayuwa ka ya ƙare. Kana shekara 40 baccin ka ma ya ƙare. Eh, baccin ya ragu, jin daɗin rayuwar ya ragu, farin cikin ya ragu. To daga an tafi shekara 50 ko to baƙin ciki ne yake mai gurbin farin ciki. Sai dai kai na Allah ne. To sai ga kai kana lazumin ka, kana salatin ka, kana karanta Qur'ani, kana dariya. Amma an ko dama ka wahalar da rayuwar taka a banza, to baƙin ciki ne zai kama ka. Ƴaƴanka kowa ya gudu ya barka, ka yi musu aure, kowa ya tafi gidansu, daga kai sai matarka. In ma guda ɗaya ce Allah ya taimake ka ta mutu, to sai ka ga ya za ka yi.
Wallahi in guda ɗaya ce Allah ya ajiye ka da ita, yi ka yan shekara 60 ko sai mutuwa ta gitta, kuma yayanka kowa ya taro ya tafi gida, ga ka kuma kai kuma ga rashin lafiya, gidan ƴar ka zaka ko gidan ɗanka zaka? Gidan ɗanka zaka je ko gidan ƴarka zaka je a wannan lokacin? Sai na daɗin rayuwa, na daɗin rayuwa. Saboda ka takaitacciya ce rayuwa, jin daɗin ɗan kaɗan ne a duniya. Jin daɗin annabi ce ambatan Allah ko wani abu irin haka. Amma da ka shekara 40 magana ta ƙare ma'ana. Kana nan a tsun ka daina cin wannan da Allah, a rage, a rage, a daina yawan amfani da abu kaza, a rage. Daɗi ne ba, a rage, a rage, a rage abu kaza ma ka daina amfani da shi. To ga ma wannan an haɗa maka shi ma haɗin rayuwa ne, kullum sai ka sha. Wannan ma haɗin rayuwarka ne, kullum sai ka sha. Ko kakka bari ruwan sama ya dake ka, ka daina kwana a cikin sanyi, sai ai ta gaya maka abubuwa komai an gama da kai, rayuwar ta to shi yasa tun kana da ƙuruciyar ake so mutum ya zama na Allah, ka hore kanka a cikin ibada, ka zama rabbani. Azumin Litinin da alamun nan tun kana matashi ka saba da shi, sallar dare tun kana matashi ka saba da ita, masallaci baya ƙetare maka tun kana matashi, makaranta ba ta wuce ma tun kana matashi. To sanda zaka tsufa sai Allah ya dube ka. Amma dama neman kuɗi ka samu, yanzu ka gaji, rayuwar ta gaji, kasuwa ba ta yi da kai, ka dawo gida baka iya karatu ba, ido ya samu matsala, kafa ta samu matsala, an yi kaza, an yi kaza, yake nan sai bakin ciki ya dame tare ka. Ba da dole kai ne dandali wajen suwa ne, a yanzu suwa ne sun fito yanzu ko, to ku ɗauke ni ku kai, ku ɗauke ni ku kai. Baka da alaka da Allah, baka saba ba. Bai ka saba ba, in ka saba alaka da Allah shikenan sai ran juma'a kai ku zo kai ni masallaci ranar juma'a. Ku zo ƙarfe 11 ko 12 a kai ni masallaci. An sauko masallaci ƙarfe 3 ku dawo ku ɗauke. Shikenan rayuwa ta yi kyau. Amma kullum kana tunanin waye shigo, waye nan da jika ya zo ka riƙe shi, so kake kawai ku hira da shi, so da baka da abin da za ka yi. Allah Allah kake wani ya zo ya zauna kan ma ya tashi, so da baka da abokin hira. To kana da alaka da Allah, ina ruwanka da wani wanda ya ga dama ya zo kansa, bai zo bai tafiya, abin da ya dame ka tsakaninka da Allah ma ya fi maka. Ka aje kullum sai kai salatin annabi 10,000, kullum sai kai 40,000, kullum sai kai kaza, kan wani ya zo ya hira da kai ma. Amma idan duk baka saba ba za ka iya ba. Yasa tun yanzu mutum ya zama na Allah, ya zama rabbani. Asuba ba ta wuce ka, salloli ba sa wuce ka, makaranta da kasan lalle kana zuwa, kuma kana da wani littattafai da kake karantawa, ka iya karanta alkurani, ka lazumtawa kanka kaza, ka yi kaza, ka yi komai na harkar ibada. To in lalura ta zo ko tsufan ya zo, to sai a yi shi mai kyau. Allah ka ba mu kyakkyawan ƙarshe. حدثنا محمد بن المثنى بن بشار قال ابن المثنى حدثنا محمد بن جعفر أخبرنا شعبة عن قتادة حدثنا أنس بن مالك أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول اللهم إن العيش عيش الآخرة. يا أبنجي حقيقة rayuwa dai ita ce rayuwar lahira kawai. Qala Shubatu, Shubatu ya ce au qal, ko ka annabi cewa yi Allahumma la Aisha illa Aisha al-akhirah faghfir fa akrimil ansara wal muhajira. Kaji a wannan kuma Allahumma ya Ubangiji, la Aisha, ba wata rayuwa mai daɗi illa aishul akhirah, sai rayuwar duniya kawai. Me yasa aka ce aishu ba a ce Aisha ba a na biyu? Na ɗaya aka ce Allahumma la Aisha, na biyu kuma aka ce aishu. Me yasa? Me yasa? Kamar la ilaha illallahu ne, ba ce la ilaha illallah ba. Me yasa? A yan kai baka yi wannan li'irabin ba, to aji ɗaya na sakandare ma ba za ka shiga mana ba. In dai ba za ka iya li'irabin la ilaha illallahu, me yasa aka ce la ilaha illallahu ba a ce la ilaha illallah ba? In baka wani dalilin rufa annan ba, to Raudatul Ma'arif ba taka bace, ba za ka shige ta ba. To nan annabi ya ce Allahumma la Aisha da fataha illa aishul da rufa'a shi kuma me yasa? Fa akrimil ansara wal muhajira, da ba malamin nahwu ne ya ce Allah ka girmama mutanen Madina da mutanen Makka. وحدثنا يحيى ابن يحيى وشيبان بن فروخ قال يا أخبرنا وقال شيبان حدثنا عبد الوارث عن أبي التياح حدثنا أنس بن مالك قال كانوا يرتجزون ورسول الله صلى الله عليه وسلم معهم. Yace lokacin da ake yaƙin Handaku, a Ahzab kenan, sahabban maza sallama suna ta ɗebo ƙasa, ana ta aiki, suna ta yin waƙa.
Suna ta waƙa a tsakaninsu, wallahi laulallahu ma tadaina wala tasaddaqna wala sallaina, suna ta yi. Kawai sai aka ji manzo Allah ya ce Allahumma la aisha illa aishul akhirah, ko Allahumma la khaira illa khairul akhirah. Kaga nan ma sai ce khairu. Fa fansuril ansara wal muhajira, a wata ruwaya ka taimaki al ansar, mutanen Makka, wal muhajira, da mutanen Madina. Wa bi hadisi Shaibana, a hadisin Shaibana, badala fansur, a matsayi a maimakon fansur, fagafir, kai musu gafara. Wa hadathana Muhammad bin Hatim hadathana anna ashab Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kanu yaquluna yawm al-khandaqi nahnu allazina bay'u Muhammada ala al-islam ma baqina abada. Su abin da suke faɗa kenan. A Anas dan Malik yake cewa anna ashaba Muhammad, mu ne muka yi wa manzon Allah mubaya'a alal islami, akan addinin musulunci, ma baqina abada, mun karɓi wannan mubaya'ar, zamu wanzu har abada, wallahi ba za mu canja wa annabi ba, muna nan akan imani da mubaya'ar da muka yi manzon Allah. Wannan tattar makakkiyar da aka kawo ba za ta tsorata mu ba. Aw qala alal jihadi nahnu allazina baya'u Muhammada alal jihadi, kaji ba a wata ruwayar alal jihadi ma baqina abada, matuƙar mun wanzu a duniya har abada ba za mu juya wa annabi baya ba. Ka san mutum biyu ba ka mantawa da su, mutum biyu in dai mutum ne kai ba ka mantawa da su. Na farko, mutumin da ka shiga cikin bala'i bai guje ka ba. Mutumin da ka shiga cikin bala'i bai guje ka ba, to a duniya ba ka mantawa da wannan mutum. Sanda ka shiga bala'i ya zama bai guje ka ba, to wannan mutum ba ka iya mantawa da shi. Ta an fahimta? Haka kuma masoyi, masoyinka na gaske wanda ka shiga bala'i ya yadda masoyi ne ya zauna tare da kai duk gumurzu, to wannan ba ka mantawa da shi. Haka kuma kawai mutumin da kana cikin bala'i ya zo ya taimake ka, to ba ka mantawa da wannan. Masoyi ne wannan, iya masoyi, kuna tare da shi kuma bala'i ya taso bai tarwatse ya gudu ya baka ba, to wannan ba ka mantawa da shi. To haka kuma wanda kana cikin bala'i kawai ya zo ya taimake ka ya cece ka, to wannan ba ka mantawa da shi. Wayannan mutane biyun ba a manta da su a rayuwa, ba za ka manta da su. Eh, to duk wannan bala'in da ya taso mun yi wa manzo Allah cappa da mubaya ba za mu bar shi ba. Aw qala shakkun Hammadu, Hammadu ne ya kokonto, wan nabi ya kulu, shi kuma annabi yana ce musu Allahumma innal khaira khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Su wa'ancan suke faɗa nanu allazina baya'u Muhammada alal jihadi ma baqina abada. Shi ko yana cewa Allahumma innal khaira khairul akhirah faghfir lil ansari wal muhajira. Sallallahu alaihi wasallam haka yake karanta musu. Babu gazwati ziqiradin, to sai mu tashi nan ko babu gazwati ziqiradin, babun yaƙin ziqirdu wanda aka yi shi. Allah ya ba mu albarkan manzo Allah, Allah ya kare mu da imani, Allah ya kare mu da san annabi, Allah ya jarrabu zuciyarmu da ganin girman manzo Allah. Kaga dai alal akalla dai an fahimci waƙa tana da tasiri kuma tana da amfani, kuma manzo Allah sallama yana son waƙa, kuma an yabe shi da ita yana jin daɗi, har ma shi da kansa ya rawaici wasu waƙoƙin da aka yi a baya. Eh, kamar wancan na Labidu, asdaqu kalimatin qala ash-sha'iru qawlu Labidu ko. Allahumma salli ala
سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.
Alhamdulillah. Allah in ya fi akwai wani uzuri zan dan fita yanzu, sai dai ko zuwa gobe.